Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Akwai dan wani kuma nan, Brother Ibrahim. Ina ce maka salam, Brother Ibrahim.
Wa alaikum assalam, Brother Fuad.
Kai kuma ina ce maka welcome to Qibla FM, wannan episode na kyautan kuɗi. Ina ce wannan shiri, kamar da aka sani, muna kyauta ne. Maka tambaya, ka amsa tambaya, ai maka kyauta. Simple as that. Wasu sun same shi correct, wasu ba su samun shi correct, wasu ba su kwantar da hankalinsu su baka amsar na, she su yi rigima gaggawa, she su yi tuntube. Kuma matsalan shine mutum kana da 30 seconds ka ba da amsar nan. To kaga in ka ba da amsa, kamar yanzu haka da muke magana, mun nuna wani hoto. Hoto za ka gan wani mutum ne ya riƙa wani abu a hannun shi. A hannun shi za ka ga ya riƙa wannan abin, suna hannun shi. To wannan abin nan da ke hannun shi yana da wuyan samu, yana da wuya ka je ka samu wannan abin nan. Amma wasu na nan Ubangiji ya musu baiwa suna samun shi. To shi wannan mai shin yana cikin wanda Allah ya mishi baiwa, gashi na wannan abin yana a hannun shi. In kana sauraron mu yanzu nan on Qibla FM, in kina saulara, ka kira mu ka gaya muna me ke hannun wannan mutumin nan, abin da ke hannun shi. In ka yi magana ka nuna abin da ke hannun shi, ya kasance shi ke hannun shi, to shi kenan mun ce za mu ba da $10 ne, mun baka 20 gaba ɗaya, za mu jefa maka kan wayanka 20 kenan, kaga mun double shi. Shi yasa wannan yau mun yi kyauta, mun yi kyauta, mun dawo right back mu ci gaba. Na mun buɗe phone lines ba, mun buɗe phone lines din, shi yasa za a kira ni. Wato tsarin wannan shirin ga direct ne, bai da wani difficult, bai da difficult. Kana amsawa ana maka kyauta. Shi wannan mutumin ga ku abin da ya riƙa hannun shi, Brother Ibrahim, in ka duba ka gan ya riƙa wani abu hannun shi. Ta wannan abin da ya riƙa hannun shi, ba kowa ke samu ya riƙa hannun shi ba. Wasu mutane suna samu. To shi ya samu, gashi nan hannun shi. Shi yasa duk wanda ya kira mu yanzu nan zai gaya muna me ke hannun wannan mutumin nan, me ke hannun shi. Bayan ka fada abin da ke hannun shi, she mu gwada hoton da zai nuna abin nan karara, she a yi alkalanci. In abin ya je daidai ne, ka samu wato kyautanka kenan. Aka san wannan dai, ya kaga wannan tsari yana da wuya?
A bai da wuya, Brother Fuad. Abu ne wanda in ka faɗa, in hakan yake ka gani, za a gani tunda za a kawo na ainihin zahirin shi a gani. Wannan ya yi kyau, Brother Fuad. Kuma wato kace yana da 30 seconds ne kawai ya faɗi wannan al'amari da.
Shi kenan, ga wani kira, za mu zo da first kira yanzu nan. Kiran da ke kan line, in ka zo ka je straight ka ba mu amsa. Eh, ka ba mu amsan ka, kada yi kame kame fa. A ba mu amsan nan, kuma in ka ba da amsan kai sami shi daidai, zan ji daɗi. To wannan kiran ga kila ya ci the first one. Za mu to the phone line. Salamu alaikum, ya sunanka, daga nake kira, ko ya sunanki?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abba Ali ne daga Libya.
Daga Libya, to Malam Abba Ali, muna maka fata alkhairi kuma barka da wannan shekara na 2024. Wannan shine first episode na shirinmu kyautan kuɗi da muke yin kan Qibla FM. Ina ce ka kira ne ka zo ka amsa domin a maka kyautan kuɗin, ko ba haka ba?
Insha Allah rabban.
To, ka gan hoton da muka nuna ko?
Eh, na gani.
Ya riƙa wani abu hannun shi, me ya riƙa hannun shi?
To yanzu abin da zan ce, mun gode a Allah, Allah ya kawo mu sabon shekara, Allah ya sa kowa ma Allah ya gafarce shi duniya da lahira.
Amin, amin.
Abin da na gani na kaman cucumber ne.
To, ya ba da amsan shi wai cucumber ne ya gani. Brother Ibrahim, ina ce da kai da mutan duniya kun shaida. Ka ce Cucumber ne.
Cucumber ya ce.
To, za mu nuna ma mutan duniya abin da yake mutumin ya riƙa hannun shi. Inda shi ne kamar yadda ka faɗi, za mu baka kyauta. Adadi na muka ci za mu jefa maka kan waya 20, ko ba haka ba?
Allah ya sa.
Yes, haka.
Allah ya sa.
Shi sa yanzu haka za mu yi alkalanci kenan. Mun gode maka da kira, kuma an rubuta information ka nan man kana nan. In haka ne, to kaga za maka kyautan. Thank you for calling.
No.
To, Brother Ibrahim da masu sauraro on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ka gani shi wannan danwa ya ba da amsan shi.
Amsan shi haka ne.
Ya ce wa menene?
Ya ce cucumber ne, ya ce cucumber ne.
Cucumber ne. To, abin da ya fara kenan. To, yanzu za mu bayyana menene mutumin nan ya riƙa a hannun shi. Inda ya kasance abin da dan wanda ya kira daga Libya shine, to za mishi wannan kyauta. In ba shi ba ne kuma, kagan ya lose kenan. Shi yasa za mu buɗe nan fa, muna nan za mu buɗe mu duba abin da yake akwai. To, gashi na mun bayyana abin da ke hannun shi kubewa ne, ba cucumber ba ne, kubewa. To, ka gani, ina ce dai gashi nan duniya kowa na kallo a duk inda kake in ka duba. Shi yasa don wannan bai duba.
Bai duba da kyau ba.
Bai duba da kyau. Dawa dawa dawa.
Gaskiya bai duba da kyau ba.
Kaga bai duba da kyau ba.
Bai duba.
To, kai a matsayinka, Brother Ibrahim, kai kana da wato field daban-daban, ɗan jarida kuma businessman wanda yake kasan kuma business gona. Da ka duba abin, in ka duba hoton da aka nuna farkon, ta wani ɓangare kaɗan kana ga alama. In ka duba Ka ga alama kamar wani abu ne kamar
Eh, akwai alama. alaman kaurin su ma. Yes.
Kuma ka duba ta gaban yanda ya yi fari-fari da yawan nan. Kagan cucumber nan, farin shi na wani kamar wani ɗigo ne, bai da faɗi.
Yes, kuma in cucumber ne ma, at least inda ya riƙe bai fiye riƙe guda kamar huɗu haka ba, ba zai ga kansu da yawa haka ba. Yes, kansu ba za su fito da yawa ba.
Ka gani?
Yes, exactly.
Dan wa daga Libya, ba ka samu wannan ba. Ka yi kusa dai, amma bai shiga ba. To, za mu ci gaba, muna jira wani kira kuma ya zo. Shi yasa ga jama'a alkalai, mutan duniya, kun gan gashi na kubewa ne. Inda kake duka kake saurara, kake kallo wannan episode na kyautan kuɗi, ka gan kubewa ne.
Kubewa ne.
Wai ai musu sassauci tambayan nan. Ai wanga sauƙi ne tsakani da Allah. Wanga
Ah, wannan ai bro da fa tambayan na akwai hint a ciki, ba blind ba ne ai. Akwai hint ai.
Ba blind Ka gani? Kubewa dai yana cikin, da ka zo Africa, yana cikin abincinmu da yake yana da very common. Very common.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Muna yawa amfani da shi. Ka gani, ya bari ma kubewa ya shigo da mun gama na je samu wani miyan kubewa. Ka gani, ba da mini miyan kubewa mai kyau in ci. Kuma na ci wani cucumber nan da yake dan wa ya zo close, sun yi kama, domin kaga akwai wasu cubes na nan.
Eh, sun yi kama.
Akwai shi cucumber na, akwai kankananan shi, baby ones, wani yara yara ƙananan shi ya sai kama da shi, amma ya sami shi wrong. To yanzu za mu ci gaba mu nuna wani hoto kuma daban.
Ya sami shi wrong.
Da domin shi wannan daga Libya gaskiya ya zai ya tuntube. To ga wani dabba kuma ana kallo.
Ya yi tuntube.
In kuna kallo kan screen za ku gan wani dabba ne, gashi nan. Wannan dabba kuma wani dabba ne, gashi nan hoton shi na wurin. Sai samu mutum ka kalle shi da kyau za ka samu wani idea. To wannan dabban ga, in ka duk wanda zai kira Ya fada dabban, in ya kasance kuma dabban nan ne shi, dala 20 za mu mishi kyauta. Ka gane? A cikin a turance mun ce nawa kenan?
Eh?
Dala 20 a turance nawa za ka gaya musu?
That is 20 US dollar, 20 USD.
To mu double shi, mu yi shi nawa? $40. Nawa kenan?
$40. That is 40 USD.
To mu yi shi $50. Duk wanda ya amsa wannan ya same shi daidai, 50 za ba shi. Nawa ne? Ga musu cikin Hausa, dala nawa za ba shi kyauta?
Da a baka dala 50 duk wanda ya faɗi wannan amsa daidai.
To, duk wanda ya
Gaskiya ne wannan tambaya yana da tsoka, gaskiya akwai tsoka a wannan tambaya, Brother Fuad. Duk wanda ya amsa dai ɗauki dala 50 ya tafi da shi.
Ya tafi da shi.
To Allah ya bawa mai rabo sa'a. Amma dai kar a manta ka'idan shine a cikin sakan, wato dakika 30 ne, ba bai kai minti ba, rabin minute kenan.
30
Kar ka fara amsa kuma ka wuce wannan lokaci, a ce ma lokacin ka ya kai, ka ji wani iri.
Rabin minute kenan.
Saboda haka kana fara magana ka je straight forward ka faɗi kawai ansa ɗinka.
Shikenan. Salamu alaikum, wa ke kira? Daga na ke kira?
Wa alaikum salam, ana kira daga nan Najeriya, Kabir Muhammad, Kibla FM.
Masha Allah, muna maka fata alkhairi dan uwa, muna ce maka barka da shekara, Happy New Year. Wannan shiri kuma na kyautan kuɗi, mun yi niyya mu yi kyautan. Yanzu haka akwai tambayan da aka aje, in ka ba da amsa za mu baka dala $50 ne za baka a jefa maka kan waya. Malam Kabiru, wannan dabban da muka nuna hoton, ka gani? Ka ga hoton?
A'a, ban gani ba gaskiya, sai dai a gaya min wata, a nuna min yanzu in faɗa, don ba wata dabba da ban sani ba.
A gashi nan, ka je ka yi kallon dabban nan, yana nan, domin ina muka gaya maka yanzu na shasu zata kaman mun baka wani taimako ta kasa ne domin ka zo ka amsa. Shi yasa ka je.
Ya kamata a canja min tambaya ai.
A canja maka tambaya.
A
To bari mu
Ai ana
Malam wato Brother Ibrahim, kaga da yake kyauta ne, bari mu canja mishi wani dai, amma dai tun da za mu canja mishi wani, mun raba abin nan mu mai da shi 25 in ya same shi daidai.
Okay.
Ka gane?
Yawa, to a mai da shi 25 exactly.
25. To yanzu za mu mishi tambaya, za mu shiga da shi ta ɓangaren musulunci. Bangaren musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai da yawa. Akwai wani shekaran da aka fitine shi daga Makka, ya tura wasu sahabban sun yi hijira. Cikinsu akwai ɗaya da ya yi hijiran shi ya yi ridda, ya bar musulunci, ya zama Christian. Ya sunan wannan sahabi? 30 seconds.
Gaskiya wallahi ban sani ba.
Ba ka san sunan wannan sahabin ba. To je ka duba.
Ban san wanda ya ridda ba wallahi.
To masha.
Je ka duba ka kira. Sunan shi Ubaidullah ibn Jahsh, shine sahabin manzan Allah da yake bayan sun hijira sun koma a Abyssinia, shi ridda ya ce daga yau shi ya zama Christian, bai addinin musulunci kuma kenan. Shi yasa wurin ya zauna wurin ya mutu wurin kuma ka bisa shi. Shi yasa Malam Kabiru, a je a duba hoto a sake kira. Eh, mun gode maka da kira. Kaga wannan mun ba shi second chance kenan, ka gani?
Eh, an ba shi second chance ko an ba shi second chance, ka gani?
Chance.
Ya ce ma bai sani ba, kaga bai wahalar da kanshi ba, bai wahalar da mu ba.
Bai wahalar da kanshi ba. Kaga wanda muka bashi kuma direct ne. Shi wannan sahabin ya yi ridda, ya ce bai yin musulunci kuma, ka gani? Ya bar musulunci ya soma aikin Christianity. Matan shi tsananin haushi da cin rai shi ta rabu da shi, ta ce ba za ta yi ci gaba da aure ba. To shi wannan mutumin da ya zo shi haka nan sai ya rabu da matan shi, ta rabu da shi. Tara matan shi ta rabu da shi, waye aure matan shi? Daga baya ta zo ta kasance ta zama Ummul Muminin, matan manzon Allah wanda ake kiranta wa? Ya yi kiranta, ya yi kiran matan, ita ne Ramla.
No.
Ana ce Ramla, Ramla, Ramla nan. To mijinta nan kenan shi ya yi ridan, ta ce ba za ta ci gaba da auren shi ba, ta rabu da shi. Daga baya Allah ya bata mijin da ya fi kowa shi.
Allah ya sauya mata da wanda ya fi na fari.
Exactly, shi ta kasance ta zama matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisa kaga wannan shirin ga da muke yi na kyautan kuɗi, shiri ne kuma na ilimi. Ka gani?
Eh, haka ne.
Ilimi, ana fahimta karatu. Ana fahimta karatu. Bari mu je kan line kuma mu doko wani kira. Shi kuma ya ce mu bashi second chance. Shi na bi da shi cikin wani dajin da shi da kanshi ya suma. Eh, za mu doko shi yanzu nan. Salamu alaikum. Na'am, ba ma jin ga da kyau, ya sunanka? Wa alaikum salam.
Mr. Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Musa daga jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Tarayyar Najeriya. To dan uwa, wannan shiri na kyautan kuɗi, kaga mun nuna wani dabba. Wannan dabba ake so ka fada wani irin dabba ne, ya sunan shi. Sa'annan in ka same shi daidai, za a maka kyauta. Nawa ne za a ba shi, Brother Ibrahim?
Da ba shi $25.
A shi na dabban kenan, ka san wannan mun ce a double. 50.
Okay, ai double, da ba shi 50 $50.
To dan uwa, wani irin dabba ne? Kana da 30 seconds.
Yawwa, wannan dabba ita ce barewa.
Barewa, barewa. Brother Ibrahim.
Barewa.
Brother Ibrahim, a turance domin mu isa abin da aka yi da shi, ya za ka kira barewan? Deer ko?
Yes, haka.
To, mun gode maka, in shi ne ka samu kyautan, shi sa ka saurara. Ka saurara.
Ka saurara.
Mun gode maka. Thank you. Wai barewa ne in ji shi. Don ya kasance barewa ne, kaga shi kenan ya yi nasara kenan, inda ya kasance
Zai tafi da $50 na shi.
Eh, kyauta, kyauta kawai. Ba wani na ce ka ce. Za saka mishi ne kan wayan shi, zai gan shi kulin ya shigo. Kulin ya shiga. Shi yasa abin da ke cikin ne wannan shiri mai sauƙi ne kuma na ilimi ne. Amma Brother Ibrahim, wannan barewan nan, dabban ya so ya kama da barewan kuwa gaskiya ko shi ne?
Eh, to yanzu ai Brother Fuad sai an buɗe dai, tunda ya riga da ya faɗa, ai za a buɗe a gani barewa ne ko kuma kunkuru ne. In aka buɗe za a gani.
In aka buɗe za a gani.
Ya yi kama da barewa, ya yi kama da barewan. Eh, gaskiya ne, bari a buɗe a gani.
To kaga gaskiya yanda abin yake, kaga mutane kusan ɗaya, biyu, uku sun kasa su taba batun wani irin dabba ne. Ka gane?
Na'am, haka ne.
Mutane da dama sun kasa su amsa wani irin dabba ne ke kan screening. Sai sa mun ce duk wanda zai ba da amsan nan, in daidai amsan kenan, za ba shi kyautan kuɗi na $50 kyauta za mu ba shi. Bai siye komi ba, neman komi shi za ba shi ne. Amma shi ya ce barewa ne, deer. To wanzu kuma abin ya fara nuna alama kaman zai ci kuɗin nan. Ka gane? Ya soma nuna wani alama. To yanda nike so mu yi ne, in dai ya same shi daidai, ina so mu faranta mishi rai. Shi yasa ina so wannan $50 da shi kuma me za mu double shi ya zama nawa?
Ya zama 100.
To kaga in ka same shi daidai, za mu baka kyauta na dala 100 kyauta. Shi ne kawai. Kaga gaskiya ina cikin wani mood ne da Brother Ibrahim, mun zo ne mu yi kyauta.
Shi ne,
Ko ba abin da ya kawo kenan
ba? Gaskiya ne. Abin da ya kawo kenan, kuma masoya ne ai, duk wanda ka ga ya kira yana tare da, don ka ba wa masoyinka wani abu ba wani matsala.
Ba wani matsala ba ne, shi yasa yau ya kamata mu treating su. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Barka ka dai, ya sunanka? Barka ka dai.
Sunana Sani Suleiman Arzai.
Daga kira daga wani ina ne?
Daga Jamhuriyar Najeriya, jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala.
Na Dala. To dan uwa, fatan alkhairi, muna ce maka Happy New Year. Wannan shiri kan Qibla FM na kyautan kuɗi, mun nuna wani hoto, ka yi kallon wannan hoton. Ya, yanzu in ka fada sunan wannan dabban, In ka same shi daidai, za a baka kyautan kuɗi $100. Na ce Wannan dabba da kai kallon hoton, ya sunan dabban?
To, ina jin ka. Na'am. Sunanta Karakanda.
Karakanda. A turance ya za ka kira ta?
A ai da Hausa kuke program ɗin, ba da Turanci kuke yi ba.
Ai akwai wanda ya kamata musu adalci, ka gane? Shi yasa
Da Hausa kuke tambaya.
Brother Ibrahim, kaga
Na'am.
Da Hausa kuke program ɗin kuma da Hausa kuke tambaya kuka ce a faɗa.
yanzu A danwa.
Sunanta Karakanda.
Karakanda, okay, karakanda shine
Karakanda da su shine me?
Shine me?
Shi ne sunanta da Hausa.
A shine me? Wani dabba ne karakanda? Ai wani kuma ya zo ce sunanta mara banda.
Barin masa bayani.
Ya kamata mu tabbatar.
Brother Fuad. Dan uwa da ka kira daga
Turanci ba, kuma da Hausa ake faɗa.
Ka saurara dan uwa, ba ana so a fahimci juna. Abinda ake bayani a nan wurin shine shi yanzu bai san kara kandan da kake magananta, inda aka kira ta da Turanci menene shi yanzu a wurinsa ka ce kara kanda. Yawwa, shine dalili.
Sunanta me? Leopard.
Leopard kenan da Turanci.
To, mun ji abin da ka kuma ka bari.
To yawwa, To shine.
haka nan ne. In ka ga yadda muke so, yadda muke so shi ke gadanwa, domin kowa ya san kaman an yi maka adalci. Ka fahimta ko?
Yawwa, babu wani kokonto kokonto a ciki shine
Shi yasa ake neman sunan nan a Turanci da kuma Hausance. In haka ne kuma ka same shi correct, dan wa mun maka alkawali mun baka 100 kyauta za mu baka, ko 1000 ne muka ce mun baka shi, mun baka cikin minti. Shi yasa mun gode maka da kira, ka yi kallo, in haka ne za mu baka. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kaga dan wanga shi kuma ya zo ya ba da nashi.
Ya ba da nashi.
Ka gani wa kare kanda, leopard kenan, wasu kuma dabban nan kenan. To kaga muna ciki ana kallo, an duba yanzu ga wa zai karɓi wannan $100.
Eh, tsakanin wanda ya ce eh, na
Domin yanzu gaba abin gaskiya wannan $100 ya kusa fita kofan. Ka gane?
Eh, ya kusa, ya kusa.
Fita kofan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Ina kira daga Italy.
Daga Italy. Ya sunan ka, danwa?
Sunana Ahmed.
Tamala Ahmed. A ka kira wannan shiri na kyautan kuɗi, inda muke kyautan kuɗi on Cable FM. Wannan shine episode na farko na wannan shekara 2024. Mun nuna hoton wani dabba kan screen.
Eh, na gani.
Ya sunan wani dabba kenan?
Amma ni ban san sunanta ba a Hausa gaskiya.
A turance ya zaka kira?
English, I think it's a antelope.
To, shi kuma abin da ya faɗi kenan. Mun gode maka danwa. Ah, da ka kuma naka. She gaskiya cikin su dai da ya sha doki $100 suna bugawa. Muna kallo. Ya za danwa, in dai kai ne ka same shi correct, ka karɓi. Eh, wani antelope ne. Shi kuma abin da ya faɗi kenan. Bata Ibrahim, wuri ya zafi fa.
Wuri ya zafi fa, ana ta faɗa fa.
To, bari in kara, zan kara kuma $20 kuma kan ya zama $120. Ina so bayar. Shi sa wanda ya same shi daidai $120.
Za a baka $120. $120.
Kyauta, kyauta, kyauta.
Kyauta.
Ba abin da za ka si. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Ahmad Afra'il Maje, wa alaikum salam, daga jihar Nasarawa lafiya.
Nasarawa, to danwa, welcome to Cable FM, wannan shiri na kyautan kuɗi. Wannan hoton da kake kallo kan screening ka, ya sunan shi?
Sunansa Barewa.
Barewa, ta mun gode. Barewa shi kuma diya ne. Shi yasa kaga yan diya diya na sun yawa kenan. Barewa, barewa. Ka gani? To, yanzu na ce saura muna minti kusan 6. Cikin wannan minti 6 kuma ya kamata wani ci wannan kuɗi. Brother Ibrahim, barin karama, ina so a ci kuɗin. Na ce mun yi shi $120. To yanzu ina so in kara another $20 kan ya zama nawa, dala nawa za mu ba mu shi kyauta?
Dala 140.
140?
Dala ɗari da, eh.
Za mu baka kyautan ka same shi correct. Very simple. Za mu on the line. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Ba ma jika. To, me?
Wa alaikum salam, suna Kasim, ina kira daga Ghana.
Ghana, wani unguwa a Ghana?
Hello, salamu alaikum.
Now.
Ina magana daga Takwa.
Takwa, Ghana. To danwa, welcome to Cable FM, wannan shiri mai suna Kyautan Kudi. Ga wani dabba da muka nuna kan screen. Duk wanda ya amsa tambayan za mu ba shi kyauta na kudi $140 kyauta. Ya sunan wannan dabban?
Na duba dabban nan, na ga sunanta Indian Gazelle.
Wai Indian Gazelle. Wai shi nan dabba kenan. To, mun rubuta, in haka nan kuma ne za maka kyautan. Mun gode maka da kira. Beautiful. Kaga mutane suna wasa kwakwalwa fawo yanda suke shigan.
Ana watsa kwakwalwa, Brother Fuad.
Wai Indian Gazelle ne ji shi. Ka gani, shi kuma inda ya shiga kenan. Inda ya je shiga kenan. Ka gani inda ya je shiga kenan. To, mun doko na so da yi nan wani Brother Ibrahim, so far ya kake gan yanda suke amsa tambayan?
Brother Fuad, suna ƙoƙari sosai domin ai kowa yana faɗan abin da idon sai nuna masa ne. Eh, za mu ce suna ƙoƙari sosai. Yanzu a cikin sunan akwai wanda alamu ya nuna dai tafi da wani kuɗi daga ciki. Eh, ba dan su ba san dai kowaye ba ne.
Wani ya doki kuɗin nan, kuma ina da tabbas wani ya doki kuɗin nan. Kuma mai shi kuma ya cancance ya doki kuɗin, kuma alkawali muka ce za mu yi mishi, kuma shi mun yi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Wannan shiri kenan fa da an ce an baka kuɗin kyauta, an baka. Ka gane?
Za a baka.
Shi yasa Kana da dama ka karɓi wannan kuɗin nan in ka amsa tambayan.
sosai ma.
In ba ka amsa shi kuma daidai ba, it's on you. Amma nan muna have fun ne, yau ne rana na ƙarshe muke wannan alhairi.
Haka ne.
Yanzu za mu doki kira ta ƙarshe.
Ta ƙarshe kafin
mu reveal. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum. Na'am, na sake dawowa a karo na biyu.
Daga ina?
A'a, to.
Oh, no. Wannan kira ya drop. Kira na ƙarshe kenan za mu ɗauka fa. Na ƙarshe za mu ɗauka. Ka gani, wasu na sun je in a tiebreaker fa o. Sun je na tiebreaker. Ka gani, domin tiebreaker shine inda mutane ɗaya biyu suka fara amsa, kaga sun je tiebreaker. Amma it doesn't look like it. Bai look like it. Kira na ƙarshe muke jira fa o.
Eh, ya zo mu ji sai a buɗe.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad Umar, barkanka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya gari, ya gida, ya aiki, ya sabuwar shekara?
Alhamdulillah. Wannan kira ya drop. Ya drop. Ta Brother Ibrahim, lokacinmu ya kai. Wato za a buɗe Abin a fada wanda ya ci abin.
Ya kai, za a buɗe, lokaci ya kai.
Ka gane ko? Za a buɗe abin a fada wanda ya ci abin. Wannan dabban nan na farko ya kamata mu nuna hoton da zai bayyana siffan sosai. Ga hoton. Yanzu mun bayyana siffan sosai. An ka duba wannan siffan hoton ga da kyau, ka duba shi da kyau, to ba shakka dan wannan da ya kira daga Ghana shi ya win, shi ya ci wannan kuɗi, shi za a yi ma kyautan. Kaga ya ce wai Indian gazelle ko? To shi ne guda-gudan wasu ke ce cinkara ko shinkara, dabban nan kenan. Ka fahimce?
Gashi nan ya fito.
Amma wanda ka ce wai wato wani dabba, a ya sunan wanda ya ce wai me?
Ya ce karakanda, wani kuma ya ce barewa.
Wani kuma ya ce wai leopard ne, kaga ba shi ba ne.
Kaga dubul sto.
Eh, ba shi ba ne.
Ba shi ba ne. Mutum ɗaya ya yi wannan amfani da sunan abin karara, shine wanda ya kira daga Ghana nan, ya amsa tambayan nan daidai. Ya amsa shi. Shi yasa shi wanda ya kira daga Ghana da ya ba da wannan amsan nan, za mu mishi kyauta dala 100 da nawa muka ce? 140.
140, haka ne.
Za a bashi, ya ci. Kuma she mun bashi kuma alkawali ne. To kaga wannan square and fair kenan. Mun dawo kuma da another episode wanda yake in ba ka samu yau ka samu kyautan kuɗin ba, to wannan rana ka yi nasara ka samu.
Ka yi nasara.
Ka gane? Kuma nan ba yaudara ka zo ka sake baki ka ce kaza, shi yasa muke tambayan ka ka faɗa. Ka gane ko? Shi yasa dan wannan da ya kira daga Ghana, congratulations, za mishi wannan kyautan kuɗi da aka yi alkawali. Akwai wani bonus kuma da muke so mu yi. Wannan bonus shi za mu yi shi ne, mu yi shi dai dala 10 ko? Bonus.
Eh, dala 10.
Dala 10.
Yes, yes.
Ko? Okay.
Yes.
Shi yasa shi wanda ka kira yanzu na aka doke ka, za maka na wato dala 10 nan za a yi maka. Za a yi maka wannan kuma ka ba da amsa. Don Allah kira da sauri-sauri domin minti 30 ne ya kai. Kuma kaga wannan ya nuna maka kaman masu ilimi suna bibiyan shiri. Waɗanda yake suna bibiyan shirin kuma suna ƙoƙari su seek knowledge kuma su ba knowledge. Yau kaga wanda bai san wannan dabba ba, yanzu kaga ya je karanta, ya koya, ya gane dabban. Ya gane. Amma wanda ya ban mamaki yau bai samu ya ci kyautan ba ne, shine mai kubewan.
Gaskiya.
Mai kubewan.
Gaskiya.
Ka gani? Shi ya kamata da ya ci abin, don kubewa dai gashi nan. Na kubewan nan. Na kubewan. Brother Abraham, na kubewan ga gaskiya na tausaya mishi domin gashi nan.
Wallahi abun kan karara.
Domin gashi nan in ka duba wannan abin da kyau, ka san kubewa ne fa. Ko dai bai kama da kubewan ba?
A, ya kama da kubewa, Brother Fuad, ga alamunsa ya nuna ai.
Ga alamu.
Ga alamu.
Sannan gashi nan inda ya riƙa kubewan. Ka gani? Amma dan wannan sai je ce wai cukes ne, cucumber.
Cucumber.
Ta wurin nan, wurin nan ya zo gaya kenan ko dai tuntube ne?
Ya yi tuntube, ya yi tuntube.
Ka san kuma kubewa kuma in yayi yauki ya zuba kasa, tuntube za ka san shi.
Eh, dole za ka zame. Ya zame, ya salmando ya ɗibe shi.
Kaga ya zuba kasa haka nan tuntube za ka ta faɗi waje. Shi yasa yana min da ya zo, shi kubewan ta kifar da shi. Ka gani? To bonus call da muke so mu ɗauka, ba mu samu wani da zai shigo ya yi bonusin ba. Gaskiya ina so mu ba da wannan bonusin kira. Ga wani kira nan, mu duba ko shi ya zo ya yi ne. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Ya sunanka, daga ina ke kira?
Kana magana da Saddam Ibrahim daga nan Kano, Najeriya.
Ta Malam Saddam Ibrahim, za mu yi maka wani tambaya ne na bonus na yanzu.
To, masha Allah, ina ji Mustapha Umar.
Ha, na bonus ne da yake in ka amsa za baka shi kyauta. Cikin shekaran da ya wuce, 2000 wato 23,
Masha Allah. 20.
An samu wani jirgin ruwa wanda wasu mutane suka shiga cikin, za su je wani bincike kasa, su je su duba babban jirgi na Titanic. Ka tuna?
Eh, na tuna.
Mutane nawa ne suka rasa rayukansu cikin wurin nan?
Su su huɗu ne.
To, mun gode maka da kira. Wannan dan wanga bai yi nasara ba, Brother Ibrahim. Ya kamata ka gan tsarin shirin da aka mishi tambayan yana da 30 seconds. Kuma in ka ba da amsa ba ka janye ka sake. Ka fahimta? Me ya kamata da ya yi?
Shi kwantar da hankalin shi ji amsa tambayan nan. Kana da 30 seconds, amma shi ka ba da wato amsa cikin 2 seconds.
Ko 2 seconds, yes, haka ne.
To kagan ka duba record na mutane biyar ne. To yanzu ka kagan shi bambanci tsakanin shi da dala 10 nan ɗaya ne, kalma namba ɗaya ne.
Namba ɗaya ne gaskiya.
To yanzu ga kagan ya tuce kan shi da ya kamata shi ya relax, shi ya ba da amsan nan, amma kagan shi ya yi gaggawa.
Ya gaggawa.
Shi ba da amsan nan ta wurin ya yi tuntube. Shi sa dan wannan ya yi haƙuri, mutane guda guda biyar ne suka yi rashin rayukansu cikin wannan asari.
No, haka ne.
Eh, mun kara bonus kuma ɗaya, kuma mun kara ɗaya. Eh. Kada kake saulara kuma ka kira mu baka dala 10 kyauta.
Eh.
Eh, za mu baka shi kyauta. Ga wani ya sake kira nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Ina kira daga jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To, za mu maka tambaya na bonus kenan. Ka shirya ko?
Na shirya.
Kuma za ka ba da amsa, don na son ka ba da amsa ka karɓi ka tafi da shi.
Insha Allah.
Insha Allah. Kaga wangan gade inda ka same shi wrong kaka ce Allah ne o.
Ko me yayi na yadda da shi, ko me ya hukunta Allah na yadda da shi.
Ka yarda da shi. To, alhamdulillah. Za mu maka tambaya. Tambaya shine, ina son doko mishi wanda bai yin ƙarfi too much, wanda kuma zai yi wani abu Yi light.
dan yi light light.
Kagan domin ya kamata yanzu bari mu mishi wani, wato akwai wani gaddama da ya tashi tsakanin Saidina Abubakar da Saida Fatima kan wani fili, wani kasa. Wannan kasan nan, ya sunan kasan?
Wannan ƙasar ana ce mata Fadak.
Fadak.
Gona ce Fadak.
Gonan Fadak kenan. To, kaga mun baka bonus kenan a dala wato 10 kenan. Mun gode maka nan wa. Eh, beautiful. Kaga ya ansa tambayan nan da sauƙi. Eh, dan wannan Beautiful.
Hankalinsa a kwance.
Hankalinsa a kwance. Ka gane, bonus call kenan. Ga wani kuma da yana mu bashi. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sani ne daga Makka.
Daga Makka. Alhaji Sani, za mu maka tambaya na bonus. Eh, dala 10 ne.
To.
Eh.
Allah ya sa na sani.
Masha Allah. Eh, wato dole ne ka sani. In ba ka sani ma ba, ka san gaskiya zan yi mamaki. Karaji?
Eh, ina jin ka.
Eh, na ce in ba ka sani ba zan yi mamaki.
To.
Abin da
Tunda ai gabar, eh, ina jin ka.
Ok, wai yana ji ko ba haka ba?
Ok. Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, a masa tambaya.
Mu masa tambaya. To, shi dai bari mu duba, ni kuma bari mu duba wani abin da yake very easy ne, kar ya yi too difficult. Domin Alhaji Sani mai ilimi ne. Idan ka bashi wani guntun abu ya buge abin yanzu ga ya kamata kuma mu ajiye shi saka mai wuya. Ko ba haka ba, za mu ajiye shi.
Eh, to. Eh, to.
Ina ji. Za ka yi magana.
Eh, Brother Fuad, kaɗan duba masa dai, ka sa Alhaji Sani mai ɗan kauri ne.
Eh, Alhaji Sani, wai mu baka mai wuya domin kai kana da kauri.
A'a. Ni ai za a yi mai tambaya.
Akwai wani mutum Akwai wani mutum da ake kiran shi, akwai wani mutum da ake kiran shi Juhaiman Al-Otaibi. Shi wannan mutum ya ce wai shi Mahadi ne, she ya zo seize Kaba, ya ƙwace Kaba da mutanen shi. Wani shekara ne ya zo suka ƙwace Kaban?
Ya zo 1979.
1979, beautiful. Kaga ya same shi correct. Alhaji Sani ya zo ya ƙwace dala 10 nan da sauƙi. Kaga shi babban wali ne o. Kaga da ya ƙwace abin, babban wali ne shi ya zo. Ha, shi yasa yanda za mu yi ne, Alhaji Sani, mun gode maka da kira. Allah saka da alkhairi, thank you. Beautiful. To kaga, Brother Ibrahim, mun yi ƙoƙari mun kara
Ya an ƙara har ma yar bonus guda biyu.
Domin abin Ya spread, ya spread even.
Gaskiya an yi ƙoƙari.
To kaga wannan kuma shi mu ce mun have a good episode. Wannan shiri muna yin shi yana kara muna ilimi, sannan kuma yana sa kuma mu relax.
Alhamdulillah.
Ba da jima ba mun dawo mu yi another episode.
Haka ne, haka ne. Insha Allah. Episode.
Wasu suna tambaya wai wani namba ne ake kira nambobinmu. Ina nambobin suke, Brother Ibrahim? Ina ke samu nambobin?
In ka website na Kibla FM, www.kiblafm.com, akwai nambobi na kira a ba da contribution a duk lokacin da ake program. Haka za ka iya duba YouTube channels na Kibla FM, akwai details na wato nambobi da ake ba da contribution lokacin program.
Awesome, kamar da Brother Ibrahim ya faɗa, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobi mu kuma da ake dokawa a kira duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution za ka kira. Kuma wannan shiri muna zuwa ne kowane lokaci ne fawo, kowane lokaci da mun ga dama muna mu zo mu yi. Shi sa wanda yake kana nan ka danna kararrawan, ka subscribe, kana bibiyan shirin, da an jefo sanarwan kana samu. Ba wai she an zo daga baya za ka ji wai wani ya zo ya shiga gabanka ya ci nasara ya barka ba. Ka gani? Shi yasa Yana da very important in ka subscribe ka danna kararrawan nan domin ka samu notification.
Wannan haka yake.
Kuma akwai Exactly, akwai lokaci kuma da yake muna cire mutane ne random cikin comment mu musu kyauta.
Updates, yes.
Wani Masu wanda suka comment da commentin ka yake da clear, da wanda kuma suka tura suke duka muna cire mu yi wannan kyautan nan.
Yes, cikin comment. A YouTube channel, yes.
YouTube channel na Qibla FM. Wani lokacin ta wannan ɓangare ake yi, wani lokaci kuma ta wance sa ko ina kake dai da an ba da sanarwan ka gan alama, ka be a part of it. Ka gani, ga wani ya ce wai ya koma ije nazarin dabbobi sosai ya gane su domin wata rana. Na ce ka gani?
Kaga ilimi ya shiga, an samu ilimi.
Ya shiga, ka gani? That's the whole thing. Mutum dai, knowledge is knowledge. Kana gain knowledge, kana share knowledge, kana benefit from the knowledge. Suna na Fuad Umar. Mun gode da muka have wannan successful episode na shiri mai suna Kyautan Kudi on Kibla FM. Until the next one, mu je Brother Ibrahim, mu kuma mu shiga mu je mu yi binciken wanga a dabbobi da kyau. Ka gani, akwai next episode akwai wani wato abinci masu daɗi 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 da aka daddafa muna. An dafa abinci masu daɗi, an daddafa muna. To wannan abinci za a kawo abincin gashi nan nan, ga kwano abincin nan gashi nan, ka gwada wani abinci ke cin kwanon nan, shi man kai ma mun baka kyauta.
Exactly, haka ne.
Wani lokaci za ka je ka zaɓe naman kaza cikin shi, ka zo ka duba cikin kwano, ashe ruwan lemu ke ciki.
Ruwan lemu. Ya yi gabar kayi yamma.
Ka gane, shi yasa duka a yana anya zuwa. Allah kai mu lokacin nan. Until the next one, ku have a good night. Suna na Fuad Umar from Qibla FM. Muna ce muku salam.